A ƙoƙarinta na ƙarfafa haɗin gwiwa da inganta yaɗa labaran ayyukan ci gaba cikin yanayi mai kyau da mutuntawa, Ƙungiyar Mata Manoma ta Najeriya (WOFAN) ta baiwa jaridun intanet na GTR Hausa da Solace Base motoci guda biyu. Da take jawabi yayin bikin miƙa motocin da aka gudanar a jiya Laraba a jihar Kano, shugabar WOFAN Hajiya Dr. Salamatu Garba ta bayyana cewa 'yan jaridu abokan hulɗa ne masu muhimmanci wajen bunƙasa al'umma, waɗanda ke gudanar da ayyukansu a cikin mawuyacin hali, duk da cewa gudunmawar da suke bayarwa bata samu isasshen yabo ba. Ta ƙara da cewa ƙarfafa yaɗa labarai na taka muhimmiyar rawa wajen wayar da kan jama'a, ƙarfafa gaskiya da riƙon amana, tare da haskaka tsarin shirye-shiryen ci gaba. A don haka aka ba su wannan kyauta domin rage musu matsalolin sufuri tare da ƙara musu ƙwarewa da inganci wajen gudanar da ayyukansu.
'Yan jaridu da suke nan, ina taya ku murna kuma ina ƙara addu'a Allah Ubangiji ya daraja ku fiye da tunaninku. Saboda kuna ɗaya daga cikin mahimman mutane da suke tare da jama'a. Kuna nan kuna ɗaga darajar wasu, kuma da wuya a tuna da ku a lokuta da abubuwan alheri suka zo da sauransu. Kuma abu ɗaya da wannan ƙungiya ta sani shine kuna aiki cikin yanayi mai wuya sosai. Misali, za fita a yi aiki, ana buƙatan motsawa, ana buƙatan abun hawa, ana buƙatan girmamawa a inda aka tafi. Allah Ubangiji ka sa mutane ko kuma al'umma ko waɗanda suke da alhakin kyautata muku sai tunanin wannan ya soya halin da muke ciki yanzu, ya kawo albarka cikin wannan aiki mai daraja.
Haka kuma Dr. Salamatu ta yi bayani kan gudunmawar MOPPAN wajen inganta rayuwar al'umma a faɗin Najeriya ta hanyar ƙarfafa rayuwar mata da matasa, bunƙasa harkokin noma, haɗa jama'a cikin tsarin kuɗi, koyar da sana'o'i da aiwatar da shirye-shiryen rage talauci, tare da samar da tattalin arziki mai ɗorewa ga al'ummomin karkara. A nasa jawabin yayin karɓar motar a madadin Solace Base, shugaba kuma mawallafin jaridar Alhaji Abdullatif Abubakar Jos ya gode wa WOFAN bisa ci gaba da basu tallafi da kuma alaƙar aikin haɗin gwiwa da ke tsakaninsu a tsawon shekaru. Ya ƙara da cewa suna jin daɗin tsarin ayyukan WOFAN, la'akari da yadda kamfaninsu ya amfana da tallafi ta fannoni da dama, ciki har da horaswa a ciki da wajen Najeriya.
Abubuwa na taimako na support da Hajiya take mana gaba ɗaya. Wallahi, it comes in surprise. Abin da mutum bai sa rai ba. If there's anything that I've been trying to get, in samu mota ne cewa za su yi amfani da shi. Wallahi, saboda wani lokaci akwai kayan aikin mu da za su fita da shi tare. In ba na nan, sai dai sun hau a daidaita sahu. And I don't even know what to say. Saboda har ni da GTR Hausa ya yi mana yau, wanda ta yi lokacin muna Saudiya daban. Da na duba platform kuma na ga mutane da yawa da suke je aikin hajji a wannan bana 61. Ba abin da za mu iya gaya mata cewa the way she's making us happy, may Allah make her happy more than.
Shi ma babban editan jaridar GTR Hausa Bashir Ahmad Gasau ya yaba wa WOFAN bisa ci gaba da goyon bayan da take baiwa kafafen yaɗa labarai da ma'aikatansu. Bugu da ƙari, ya ce WOFAN ta kasance tare da GTR Hausa tun lokacin da kafar ke tasowa, inda ta tallafa wajen samar da ofis da kuma faɗaɗa ayyukanta.
Kamar yadda na faɗa a ciki, wanda Allah ya haɗa da WOFAN, hususan mama, kusanci wata baiwa ya masa ta musamman.
Gaskiya ne, gaskiya.
Domin na gaya muku ɗazu cewar ita kanta ba ta san kai ba, amma ofis ɗin da GTR ta kama ta taka muhimmiyar rawa wajen samar da shi. To ga wajen sa ta babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Allah ya saka mata da gidan aljanna.
Amin.
Duk wani abu wanda zai sa ta bakin ciki, Allah ya kawar mata da shi. Kazalika duk abin da zai sa ta farin ciki da walwala a rayuwarta, Allah ya tabbatar mata da shi. Allah ya haɗa mu a Jannatul Firdaus.
A ƙarshe ya ce wannan gudunmawa za ta ƙara ƙarfafa musu gwiwa wajen ci gaba da gudanar da ingantaccen aiki ga masu bibiyar su. Jaridar GTR Hausa ta rawaito cewa a wani taro na daban, WOFAN ta kuma baiwa wasu 'yan jaridu uku da ke cikin tawagar kafafen yaɗa labaran ta motoci domin karrama su bisa dogon lokacin da suka kasance tare da kuma gudunmawar da suke bayarwa wajen yaɗa ayyukan wayar da kai, hidimomin faɗaɗa ilimi da shirye-shiryen ci gaba na ƙungiyar. Amina Rabi'u Gwangwazo daga GTR Hausa.